Assalamu alaikum and welcome back to another episode of Ramadan 30/30. We have a very interesting topic to discuss with you all. We all know we are in the Zongo community, and today I have a special guest with me here, my own brother, popularly known as Mr. Ibi. Welcome to the show.
Thank you.
And how are you doing anyway?
I'm doing great.
Yeah, so sorry. Today's discussion or today's topic to discuss is kind of interesting. We all know, growing up in the Zongo community, everyone at all has a role to play. But today we are going to talk about the role of our fathers. Yeah, I know it's going to be interesting. Yeah, it's going to be interesting. So without wasting my time, growing up as a Zongo boy, you kind of mingle with your dad. Although, let me see, the girls, or let me see, usually our fathers like our sisters more than we, the guys. I know it's something we all see. We usually understand. We all see this most often, but then it's nothing to worry about. But looking at things these days, a whole lot of things have changed, from being a kid to growing up to certain stage. Yeah. So talking of our fathers in the Zongo community, if I should ask you, what are the views or what will you give on such topic?
Most of the fathers in the Zongo community aren't like really like existent, but because in my family per se, my father hasn't been in my life for like a while, so I wouldn't really. And it's not even about only me. It's about like I know other people too that don't have like their fathers in the house. But with those that have their fathers, their fathers like take care of them, advise them, bring them up how they are supposed to be brought up. You know?
Yeah. For that one, it's true. It's true. It's true. Like me per se, let me see. I wasn't that cool or weren't I wasn't socializing with my dad growing up. I used to know growing up that was when my dad used to flog me most often. But Charlie, times have changed. Times have changed now. My dad used to flog me growing up because he was like, "You are the oldest amongst them. Instead of you to teach them what to do right, you'll be there misbehaving with them." This was how I became strict on my siblings. Because I got to an extent where, like,
So like you're the father figure.
Ah, Charlie.
Father figure.
Then Old boy go come out and go report you give and say you can't dey mess up plus the kiddies and things. Then go flog it and talk you say, "Ke babba ne. In suna yin abin da bai da kyau ya fi ka abin ga ka gyara su, amma sai ke kana zamne kana yin da su, kana yin da su." Oh, wanga abu ya zo ya kai wani level. Shi honestly ban ba kanni na face for some time. Ni suka wani abu ya zo ya kai na yi kuntayin kansu, like I was strict kansu. Ni kai na zo na ga yanzu haka ya bar na zama wani figure da ni da kaina ban son yanda things ke work out me, amma na san duka dai mu ya mu sake, mu ya mu sake, yeah. Amma bari in tambaye ka, are you staying with your or do you still live around your dad?
No, I've not been in contact with him for a while now.
So can you share this with us, or you think?
Oh, I can share. It's not really anything.
because The IB I know is always the mommy's boy IB. Yeah, the IB I know is always the mommy's boy IB. So
It's just because I've lived with my mommy like majority of my life. So it's only my mommy is like my daddy because my daddy's not around.
Oh, okay.
Yeah. I think we stopped being in contact. I think when I was in, if I'm not mistaken, I think class 5, class 6 there.
Class 5, class 6.
So I've not really heard from him like since then. But then it's like right now in my situation, my mother is like my mother and my father. So she's playing like Both roles.
both roles. Yeah.
That's the little I have to say about that.
Sure. For that one. Oh, but with me, I'm just the both. If I should say both teams to score, you should understand this. I'm the mommy's boy, I'm the daddy's boy. Although I'm not the only son.
They're everywhere.
I'm not the only child among my parents, but I click with both of them. But I usually enjoy my mom's presence more than anything else. I enjoy my mom's presence more than anything.
Is there any reason for that?
Oh, I don't know, but like I'm cool. I'm Cool with my mom. Like, the way I kind of flex with my mom, I kind of play with my mom, I can't do that with my dad.
Yeah.
With my dad is always, babanka ne, you have to respect shi.
Yeah.
Oh, Yeah.
you don't get the freedom.
Akwai wani wasan na yi da mom na. Dad, ni ganga na ce gida ni comedian ne. Ina yin crack jokes sai a yi dariya. Amma in presence of pop na ya fi kaman
Ya fi ka straight, straight.
Ya fi straight, ka gane abin ai. Pop na dai. Oh, amma at certain point in time kuma da na fara, like, da na fara closer, ni da shi muna click. Sai na gan kaman, na ce da nike tashi wannan ya zama kaman don wani, na ce wani behavior ya bar shi bai bani face. Amma da na girma yanzu haka na kai this ko na kai wani level. Ko ina yin, yanzu haka ma, ka imagine ina call pop na by nickname shi. Ina call shi by nickname shi.
Ina ga maybe ka girma yasa wannan life na ya.
Ka gan, growing up yi, akwai wani, in kai wani abin ganga ya ce ma one mistake ne, wani abin haka ne sa baka role kan wannan abubuwa. Amma da na zo na girma, ina gan komi normal ne, komi normal. Amma in terms of aka ce fathers in the Zongo community, like, oh, kamar yadda ka tashi cikin New Town ga, ka san, na san from abin da ka faɗi earlier, ba ka role da babanka in, amma in Zongo community mun ga da kanshi, ka ga yadda babannin mutane ke role, ake yin wani abubuwa. Sa, in terms of wanga, ba aka ce fathers in the Zongo community, me ke zuwa kanka?
Oh, most of the time, kamar maybe head of the family, shi ke duban family, shi ke hakan ga yake duban yaran, yana control kowa cikin family. Basically, abin da dan faɗi.
Oh, amma honestly, in ka study Zongo community, ka san komi me dai akwai unity.
Wannan
Like, akwai unity. Kamar abin da a doke shi babana zai yi min, ka san ya yi ma the same thing.
Yeah.
Ba ruwan shi ko ke diyan shi ne, like, wanga abu kana bar.
Baban wanga, babana ne.
Yeah, yeah.
Yes.
Wanga abu kana bar kamar zama cikin Zongo na da daɗi.
Yeah.
Like, you feel Yeah.
baka feel left out. Yeah.
Wani na dokan ka as diyan shi ne, wani na dokan ka as ke kanin shi ne, ana abin da zai ma diyan shi ya yi ma.
Ya yi ma.
Duba akwai wanda kamar yanzu haka da muke cikin azumin ga, ya kusa kai sallah. Na san wani ya zo, ina act kamar baban mu duka. Ah, sallah ya kusa o, jallabiya kake son ko shadda? Inda ka ce jallabiya, shi ya tambaye ka size, kala, menene, sha siya kawo.
Kawo.
Inda shadda ne, shi bara kawo a dunka. Hey, like, living in Zongo da kanshi kana gani living gana da daɗi. Ba ko ina zaka samu living ga ba o.
Wannan dai.
Yanda waɗansu ke gan Zongo ba haka nan Zongo yake ba o. Like, Zongo is for everyone.
Suka zo suka zama Zongo, su
Su understand, Allah, su understand. Na ce, also, ka gan of late dai, na babannin dai, in terms of challenges dai ya zo zo daban-daban. Recent, ban dai sani ko ka gan video wata yarinyar some time ago, ake magana, ta zo kan media, na ce inappropriate maganganun da take yi. Ka ce wanganga, from the look of things, background ta nan, ya za ka express wanga background?
Oh, na ce maybe, but
Ban dai sani ba ko ka abin ga That was yarinyar da take cewa Alamin, Alamin, whatsoever nan.
ban ga wannan video.
You didn't come across that video?
No.
Kiri ba damuwa, but like, ni to me na ce, kasan, ban san maganan gidan wani ba ko the system didn't favor anyone like that. Isa ban iya yi magana kan lamarin wani. Yeah, wannan dai is true. Amma ina feel like at certain point, Zongo kamar mun lose, babannin na lose wani position kansu.
Eh, suna bar yaran na stubborn these days.
Yaran
suna allow wani behavior da bai da kyau.
Na ce dai su fa dai ya kama wasu cikin su.
Yeah.
Amma wanda ke tashiwa kuma da za su iya su control. Ba wani gida na nan, chale, wani bai yarda ka zo ka move diyan shi o, ko ka zo kana discipline diyan shi o. Ba ka ba, an yayi An kare da ka before time ka. In terms of an kare da ka before time, ban ce za a kashe ka ko wani abu ba. Amma wani maganganu da wani gida za su yi ma, kila ka san yaron ga abin da yake yin bai da kyau. In ka je ka faɗi, ko in ka je ka try ka discipline shi, Ka zama bad person.
ka zama bad person.
Bai da kyau dai haka nan.
Da haka nan ma sometimes wani na gan wani na wani abu, bai ya faɗi ma mai shi ya bari don yana duban gaba ya ce ina tina yin magana.
An zo a tambaye me ya gano ka.
An ce ina diyanka yake.
Hi, this is the question. Ina diyanka yake?
Question da za su tambaye ka kenan.
There's a whole lot. Abubuwa da yawa dai na faruwa cikin community mun ga. Amma ya za mu yi this kind of bring this emotional aspect. Na san cikin zongo ba da kyar dai ka live the B life cikin zongo. Sai ina da question. Pop ka ya taba ce ma, "Oh, I'm proud of you," ko "I love you"? Kaga akwai wani
Taba faɗi wannan. Taba faɗi, bai kare faɗi ba.
Bai kare faɗi ma, kana ga there's no way he's going to tell you that. Oh, Charlie, maza dai mu maza ne o.
Pop zongo nan su suna gan Strict.
Strap.
Fi ka yi wani life, suna ga kai wani life na kai maybe kai don ne.
Yeah. Sai a ce kullum ka yi active.
Yes.
Kullum ka yi active. Amma ba, it's not easy. It's not easy. Challenges dai daban-daban, daban-daban. Amma there's another, I don't know how to say this, but my interaction is going to be more or less like me being an inquisitive. Kana girma kana zuwa kuɗi in stages in life nan. Kaga kamar yadda na yi magana earlier, wani na ne na play role as baba, although ba baban ka ba. Sa shi kana da wani haka nan. Kamar yanzu haka na ka ce ke da babanka ma ba ku yi kowane haraka ko shawara for ages now. Sa kana da wani da ke play father role na aside mom ka?
Ba wanda ke play o. Ita nawa ke komi. Just that maybe na ta na stay with the auntie na, wannan mijinta, wannan yana play wannan role. Ya faɗi muna mutum mu yi sallah, mu yi hakan ga, mu yi hakan ga.
Oh, okay.
But aside shi nan, ba kowa, ita kaɗai ne.
ba Ni with ni ganga dai na yin ce ni babanni na da yawa ne. Babanni na da yawa, like pop na, aside pop na being my father, ga kannin shi, ga yayannin shi. Do you know, Pop, na je school mu ba da hanya, pop na, sai dai ni in send mai results na, amma bai call dai ta, amma ka gan yayan babana.
Suna nan. Sun zo su tambaye ka result.
Duba, ya call na, kun ba da hanya, yeah. Bari in gan results ka. Ndi ya duba, like, ban sani ba, but like in our family, babannin sun share roles nan, sun share kamar roles sun ba su duka. Sa akwai wanda ke provide financially yana ba family nan Akwai wanda ke duban education family nan.
duka.
Akwai wanda ke, ndi ka san baka zuwa school, ka yi wani aikin gida, Kiwo, wani menene.
aikin gida ko wani abu.
Akwai wanda kuma ke put ka kan wannan. But ya zo ya kamar, like, with ni gidanmu nan ba wani challenge o. Na ce dai akwai challenge, ba wani excuse, yeah. Ba wani excuse. Ah, yayi pop na yayi call na. Kun ba da hanya, send me results ka. Ina ya duba, ya ce min, wangan ga bai da kyau, wan na da kyau, ka ka improve kan wan. Ya kare. Haka ne ke yi ma mu duka. That's the same way babana kuma ya zo in terms of financial aspect nan, sai shi kuma ya zo haka, school fees, light bill, haka da haka. To the extent, in dai ina da wani cousin guda, yanzu haka na ce he's on his own now, amma da yake abin ganga bai zuwa school, sai ana bari je duba kakanmu ne. Sai at the end of the week, sai shi kuma yayi kaman, at the end of the month, shi kuma aikin shi kenan, sai a biya shi. Sai wannan kuma ina gan wannan kaman
solid. At least yana keep it busy.
Yeah. Duka dai mai kyau ne, duka dai mai kyau ne. Mun tashi cikin unguwa haka dai kana play wanga role duka, yana da kyau. Amma before we wrap this up, ka san akwai figures da yawa. Yeah, akwai figures da yawa. So what do you think about, or what do you think our fathers are currently missing in this time of our life?
Yanzu, Yanzu duka don social media o.
Social media.
Social media ya zama babannin mutane. Wani shi baban su ya ce hakan ga, sun ce hakan ga suka gan kan social media, ba haka nan, sai su yi gardama da babansu, babanninsu. Da duka na cikin.
Duka dai na cikin.
Duka na cikin.
Like, ina gan wani ya put difference cikin ko suna miss out kan wani abubuwa.
Ya put difference.
Okay. Ko me ka gan babanka ya yi different? Kake gan ba sauran babannin ba su yin wannan, like abin da suka yi different dai da kake gan.
Ni ban iya faɗi ma, ban iya yin magana ma babannin mutane. Amma ni babana time da nake like wajen shi nan, shi nashi ne in ka tai school kai ƙoƙari. An baka kamar wani abu kamar to do list. An ce ya fi ka samu nan ga nan ga, ka samu wanga.
Yeah.
Isa iya ka samu komi haka nan. Ya faɗi ma komi da kake so ka faɗi. Komi da kake so ya sai ma.
Wannan dai.
Isa shine ya zama like motivation.
Yeah.
Amma yanzu ba wannan isa.
Oh, amma shi wannan kuma dai, like, ina bar muna putting effort fa. Ina tunawa.
Kuma bai disappoint. Ya ce ya sai, ya bai disappoint.
sai. To Ba kar bai disappoint saboda
yanda ai ba ka yi ƙoƙari ba ya ma bulala. Wannan dai bai wasa
disappointment nan dai bai disappoint saboda yanda zan pressure ka, kaman ka bani list in yi abu. Shi na ji. Sai yanzu haka, ai wannan dai da kira kan ka gan ka yi ma diyanka karya.
Shi dai ka miss ko guda ciki ma ya yi ma bulala. Bai baka samu abin ma sha yi ma bulala kara.
Ya, shi na.
Sai ya bar ai sharp.
Yeah. Oh, but honestly, like, I miss being around with my dad. Ka san yanzu dai we are kind of grown. So muna ta kanmu dai ne. We live our life, muna ta kanmu, muna kai kawo. Da yarantaka ne kana tashiwa, kana asuba, sha tada ka je masallaci ka yi sallah, ka zo. Akwai wani basic things da za ka yi. Through babana na koyi yanda ma ake iron rigan school bayan sallah asuba. Sai zo ya zama schedule na. Na yin wanga abu duka. Pop na ya kai ni da kanni na school. Indai bai samu chance ya kai mu school ba, sai muna da wani driver kuma da ke zuwa ya kai mu duka school. Da an tashi either mommy na ta biyo around ta zo ta ɗauke mu ko dai mu da kanmu kuma indai muka gan it's running late mun iya mu zo gida. Sai mu zo. Like, growing up, da na yi girma kuma na zo na gan kaman, Charlie, sometimes yana da fine indai kana da parents ka around ka. Na faɗi ma honestly, yanzu haka ni aikin da nake yi, it's my dad who put me on o. It's my dad who put me on. Shi no, ya gwada min, excuse me. Shi ne ya gwada min, like, certain things. Yeah, but, oh, it's fun, it's interesting, it's interesting. Duka dai mai kyau ne. Yeah. So, na ce, this is all we can talk about during this section, but I don't know if there's any advice you would like to add up or any shout outs you would like to give out to anyone.
Oh, ni ina just advice mutane kamar Charlie.
Ah, okay, okay. Before we end this, before we end this, before we end this, bari mu bar Vibes ya zo cikin kadan. A ɗauke shi, you are a dad great, you are a dad at this very moment, ko at this very time. Ni, like, what's that one or two things you do to keep the vibes between you and your children?
Oh, na yi magana, na yi cool da shi kamar wani da saran shi. Ya zo kowane problem yake da shi, ya like face na, ya zo, you feel free, ya zo yi magana. Ba kamar maybe na yi mai strict, ya zo wani abu na damun shi ma, ya ce, babana ma yana
Oh, honestly, honestly, you are making a point here. You are making a point. Saboda to ni ganga da nake tashiwa, shi abin da nake face kenan. Shi poppy na was, he wasn't strict though, but the part of him I saw, shi ya put fear
Bai bar ka yi free, ka yi magana.
Ya put fear cikina paa nan wani. Ya put fear paa. Sa ya bar, shi akwai wani maganganu ban iya faɗi mai. Wani maganganu ban iya faɗi mai. Amma da na zo na yi girma, sai na gan, let this slide, let this slide. But honestly, gaskiya.
Amma duka life lessons ne.
Life lessons ne. You socialize. In ka socialize, ka
mu yi ma diyoyin mu sa.
Oh, I'm hoping to have a daughter first. Wurin zan yi. Amma it's all good. It's all good. We just hope for the best in this life. So before we wrap up, or let me see, let's wrap the whole section up. Any shout outs or who would you like to extend your regards to?
Oh, I'm just extending my regards to my mom and My friends that live around and all that.
I love mommy's boy.
So yeah.
Okay. So
And the people of this podcast.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, so you are welcome once again.
Thank you.
So, salamu alaikum, and I guess we are done with today's section. Yeah, I know you all enjoyed it, and if you want to be on this podcast, or if you'd like to be a guest on this podcast, feel free to send us a message on all social media platform at Zongo Media. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, like, comment, and turn on the bell notification so you don't miss any of our content on YouTube. Zongo Media on TikTok, Zongo Media on Instagram, Zongo Media on Facebook. Yeah. Salamu alaikum. Bye bye.